Wane irin ci gaba kake ganin ƙasarmu Najeriya za ta samu idan Allah ya amince wa Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya zama shugaban tarayyar Najeriya a shekara ta muna fata shekara ta 2023 a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP?
To ai kusan duk wannan matsalolin da suke damun Najeriya kusan za su zo ƙarshe. Domin
Kwankwasiya Awareness.
Network ne na kowa kan jigon ƙasa ta.
Kwankwasiya Awareness Network ne na kowa, ku zo ku.
So mu ji cikakken sunanka da kuma takaitaccen tarihinka a siyasance.
Sunana Barista Muhammadu Bello Shehu. Ni haifaffen ƙaramar hukumar Fagge ne. An haife ni a nan mazaɓar Fagge B a ƙaramar hukumar Fagge. An haife ni a shekarar 1983. Na yi karatun primary ɗina a St. Louis Primary. Na yi karatun secondary a Crescent International Secondary School. Na wuce Bayero University, inda na yi karatun digiri ɗina na farko, inda na yi karatu a ɓangaren shari'a, that's LLB. Daga bisani na wuce Lagos, inda na yi karatun a makarantar horas da lauyoyi da kuma alƙalai, inda na yi karatun zama lauya.
Wato call to bar kenan.
Makarantar lauyoyi dai.
To.
Call to bar wannan amma shi ne a Abuja. Kusan na yi aiki na lauya, na fara aiki dai a Cross River State, inda ne bautar ƙasa. Daga nan na fara aiki kuma a nan, daga bisani na dawo jihar Kano, inda na samu aiki da Aminu Kano College of Islamic and Legal Studies a shekara ta 2011 kenan. Kafin nan na yi aiki na tsawon shekara 5 da marigayi Barista Aliyu Umar SAN. Daga bisani kuma ina nan legal na buɗe ta chamber MB Shehu and Co. Da nan da muka fara zaman kanmu a matsayin lauya mai zaman kanshi, ina practice na. Daga baya kuma Allah ya sake ɗaga mana likafa, muka tafi Lagos, Nigerian Port Authority, inda na yi aikin shekara 3, wanda dalilin wannan takara da muka samu yanzu muka ajiye wannan aiki, yanzu muka dawo domin gwagwarmaya. Kafin wannan zango na siyasa a 2019, na na yi takara ta majalisar jiha, inda Allah bai bamu ba, ya ba ɗan majalisa na jiha da yake kai. Muka yi gwagwarmaya kuma wajen taimaka mashi da tabbatar da ci gaban tsarin Kwankwasiyya a jihar Kano da ƙaramar hukuma ta wannan lokaci. Wanda kuma yau ga yadda Allah ya yi, Allah ya ba mu takara ta majalisar tarayya a wannan ƙaramar hukuma ta.
Masha Allah. Mai girma Honorable Muhammad Bello Shehu, ƙungiyar Kwankwasiya Awareness Network KAN za ta so ka faɗa wa 'yan Najeriya da duniya ma baki ɗaya ta tashar ta kan channel ɗin YouTube nagarta da ayyukan alkhairi na Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso lokacin da yake ɗan majalisar tarayya, ya yi sanata, ya yi gwamna karo na biyu, kana daga bisani ya yi minista. Nagarta da ayyukan alkhairi da ya gaba aiwatar.
Ka san shi Injiniyar Rabiu Musa Kwankwaso, kowane mahaluki da yadda zai kalle shi, kowa da fuskar da zai kallo shi.
Dama a kallon ka nake magana.
Ni zan kai ka dai, kwantar da hankalinka mana mai zurfi. Shi sadda Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi ɗan majalisar tarayya, ya yi deputy speaker, a lokacin muna yara masu bin 'yan siyasa, muna ihu sai wane sai wane. Domin ni ɗan siyasa ne by choice, ma'ana ina ra'ayin siyasa ne na shiga harkar siyasa. Amma ka ɗauko gadon gidanmu ne, gadon gidanmu gadon kasuwa ne.
Gaskiya ne.
Wanda kuma Allah taimake mu muka yi karatun boko, muka shiga harkar aikin gwamnati. Kusan a gidanmu ni ne na farko da na ɗauki layin aikin gwamnati, na ajiye harkar kasuwar. Ba wai na ajiye ta don ba na yi ba, a'a, ina da target da nake so na achieving, domin ina son gwagwarmayar rayuwa, duba ni ma da tarihin na mahaifin. Kaga wannan lokaci kusan ɗan abin da za mu ce mun ɗan sani dangane da rayuwar shi sai abin da muka karanta a tarihi. Idan ka so zangon da Allah Ubangiji ya sa shi ne gwamnan Kano, to kaga wannan tun anan zaka fuskanci wani irin jagora ne ko wani irin mutum ne kake mu'amalanta ko yake shugabanta al'umma. Kaga tun anan ni na fara sanin cewa eh, tabbas Wannan mutum shine madubi na ni a harkar siyasa. Ba don komi ba, tarihi da muke ji na Malam Aminu Kano, a tarihi muka san shi. Ni sanda aka haife ni ban san waye Malam Aminu Kano ba, ban san Rimi ba, ban san Tafawa Balewa ba, ban san Sardauna ba. To sai na ga a tsari na siyasa a ni na zamanin Kwankwaso ne Sardauna, Kwankwaso ne Rimi, Kwankwaso ne Malam Aminu. Shi yasa muka ga ba wanda ya dace mu ba a harkar siyasa mutumin da za ku yi abu da ɗansa na cikinsa, ya haɗa ku, bai ware ka ba ko bai kore ka ba, ya muku hukunci, ya sa ku akan layin da ya dace. Ina ga wannan mutum tabbas ya wuce harkar jagora a siyasa, sai dai kallon uba ne nake masa ta wannan fuskar kenan. Idan ka sako 2011, lokacin da na samu aikin karantarwa a Legal, wani abu can nake nema a harkar siyasa. Aka kalle ni aka ce ga inda muke so ka je ka bada gudunmawa. Kuma alhamdulillahi muka je muka bada gudunmawa ta tsawon kusan shekara 13. Muna karantar da yara, muna ba su tarbiyya gwargwadon yadda mu ma ya haska mana ya dace kuma mu. Wanda dukkanin wani ɗalibi da muka karanta a Legal ko a'a abokan aikinmu da muka yi mu'amala da su sun san waye Barista Aliyu Shehu when it comes to harka ta tarbiyya, tsaya a jajirce akan aiki na gwamnati da sauran abubuwa makamantan haka. Sadda Allah Ubangiji ya sa dalilai suka zo sai mun bar jihar mun tafi kuma gwamnatin tarayya, shi ma da albarkarsa na je na gaya mishi ga abin da yake da akwai, ya kuma ba mu shawarwari, ya ce lallai lallai wannan shawara ce a je in har ta samu a je a yi. To kaga wannan duk yana haska maka ni mu'amala ta da shi ba wai lalle muna kallon abu bane ba na siyasa. Akwai alaƙa ta kusanci ta kana wa mutum kallon uba yana maka kallon ɗa. Wannan kenan. In ka zo ɓangaren shugabanci da jagoranci da ake a jihar Kano, ka ɗauko tarihin jihar Kano tun daga kafuwarta kawo yanzu, yanzu ɗin nan, yanzu da muke wannan interview ɗin, ba na jin akwai wanda ya iya shafe jihar Kano kudu da arewanta, gabas da yamma da aiki na alkhairi irin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Audu Bako, Allah ya ji kanshi da rahama, ya zo ya yi abin da yake shine. Bayan tafiyar shi ina jin aka ajiye taswirar ci gaban jihar Kano. Ina jin sai zuwan Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso aka sake karfaɗo ta. Da ko harkar ilimi, ni na san akwai abokanai da muka yi karatu a Bayero University. Kusan duk haka muka riƙa gwagwarmaya.
Jami'ar Bayero ta Kano.
A Jami'ar Bayero. Mun san duk haka muka riƙa gwagwarmaya a makaranta ana faɗi tashi. Amma yau duk sadda tunda Allah ya mana ya hore mana yadda za mu je mu hau jirgi mu tafi Lagos ko mu tafi ƙasar waje. In na ja 'yar jakata na tafi Malam Aminu Kano, ba abin da ya fi min daɗi sama da na ga abokina ne wai zai tuƙa ni a jirgi. Dalilin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Inda ne aiki a tashar jirgin ruwa ne aiki ta Najeriya. Akwai inda na taɓa zuwa na ga yara Hausawa 'yan Kano matuƙa jirgin ruwa, masu gyaran jirgin ruwa, wanda a lokacin da ya kwashi kuɗin Kano ya tura yaran nan suka je suka yi marine engineering a Kano. Zan iya tuna ihu aka riƙa yi, aka riƙa yi. Me za a yi da wannan karatun, me za a yi da kaza? Amma mu da muka je muka gansu rayal aini ga su 'yan Kano ne suna Hausa, muna Hausa ta Kano kuma ba wata wani gari ba. Sai na ga dama ya ninka wannan kuɗin sau 100, ya ninka waɗannan yaran an kai su. Mun je radda na je Lagos a ce na gansu a gindin jirgin ruwa da kusan zaka ce ya ninka gidan nan sau uku da muke wannan interview ba. Kaga wannan duka abubuwa ne na alfahari. Ɗauki harkar ilimi kyauta, mu da muke gwagwarmaya a cikin al'ummarmu kullum yara yanzu an mai da su alaba ku mu samu, taimaka biya mana kuɗin makaranta, taimaka an faɗi qualifying. Wanda lokacin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso wannan kuɗaɗe ne da ba mu san mu kashe su a wannan layin ba, domin me? Ilimin kyauta ne, ilimin kyauta ne. Wanda in yanzu tun bayan tafiyarsa da abubuwa suka lalace, harkar ilimi ta koma sai ɗan wane sai jikan wane, gwamnati ta cire hannunta gabaki ɗaya da kan harkar ilimi. Inda lalacewa ta kai yanzu misali yaro in yana da credit 8 a qualifying an ce ya faɗi, gwamnati ba ta iya biya masa kuɗin NECO ko WAEC ba. Ai kaga lalacewar mu ta kai inda ta kai. Ina jin ko aljanna aka zo shiga pass mark kake nema, wanda na yi magana wata zaka je jami'a da credit 5 ake nema ka shiga jami'a. A gwamnatin jihar Kano an ce sai kana da credit 9.
Tun daga kan gwamnan Kano har kan koma waye da yake cikin tsarin gwamnatin, waye in ka ɗora shi a sikeli zai samu pass mark? Ba wai magana ma wai credit 5 ba, babu shi. In ka ɗauke shi akan character, ma'ana halayya, ɗabi'a ta ɗan adam, akan shi kan shi ilimin, akan sauran abubuwa da dama, in ka ɗora su a sikeli babu wanda zaka ce zai ci. Amma in ka ɗauki tsarin da ake tafiya a kai, ilimi ya koma baya. Bayan kullum reverse ake, reverse ɗin direban da yake reverse ɗin nan da mutane kuma a jihar Kano kowa ya san makaho ne. To kaga kawai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Barista MB Shehu, ka yi maganar koma bayan ilimi a jihar Kano. Kuma kana kan bayani na shigo domin ka ƙara wa jama'ar Kano da Najeriya da kuma al'ummar ka ta ƙaramar hukumar Fagge haske akan irin ci gaban da aka samu na ilimi da kake bayani cewar ilimi kyauta a zamanin Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso lokacin yana gwamnan jihar Kano.
To, ni na san misali a ƙaramar hukumar Fagge akwai ci gaba. Akwai abokinmu Isiyaka, ya je Jordan aka tura shi je karatun pilot, amma yau dalilin ba gwamnatin da za ta taimake shi ya ƙarasa lasisinsa, haka ya haƙura ya koma aji ya ɗauki alli ya ci gaba da koyarwa. Kaga wannan babbar asara ce ga ƙaramar hukumar Fagge, babbar asara ce ga jihar Kano, babbar asara ce ga arewacin Najeriya. Wa ya jefa mu a cikin wannan asarar? Gwamnatin jihar Kano da ke ci yanzu. Yau yaron nan ɗan abin da za a kashe masa, inda sun ɗan tsakuri wani abu sun biya masa, ya je yau da yanzu yana nuna tuka jirgin sama. To mu fatan mu Allah ya da gwamnati mai irin ra'ayin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ga Abba nan, muna sa ran yana ɗaya daga cikin waɗanda za mu sa a gaba a mai da shi ya je ya yi wannan lasisin daga ƙaramar hukumar Fagge. Mu ma yau mu bugi ƙirji mu ce ga abokinmu da muka yi wasan ƙasa tare.
Sannan kuma ga ka kai ma a ƙaramar hukumar
Ga kuma ni ma a ƙaramar hukumar, ina kuma majalisar tarayya, ina turanci.
Da izinin Allah. Masu kallon mu da sauraron mu a gida, kuna kallon wannan tattaunawa ta musamman tare da Barista Muhammad Bello Shehu, ɗan takarar majalisar tarayya daga ƙaramar hukumar Fagge. Barista, Kwankwasiya Awareness Network KAN za ta so ta ji, idan Allah ya baka dama ka ci zaɓen wannan takara da kake yi a shekarar muna fata, wane irin ayyukan alkhairi ka tanadarwa al'ummarka na ƙaramar hukumar Fagge?
To, wannan tambaya ce mai muhimmanci kuma a gaba da take ƙwarai da gaske. Yana da kyau mutane su fahimci a ina muke, ina muka dosa. Ita harka ta siyasa ko ta takara, wanda yake kai, ina jin kamfen ɗin da ya kamata yi wa mutane shine mene wa mutane. Mu da muke nema, mu zo mu ce an gaza a waje kaza, an gaza a waje kaza, za mu yi kaza, za mu yi kaza, za mu yi kaza, Allah ya ba mu dama. Ni na san ƙaramar hukumar Fagge babu abin da ya fi mana cancanta yanzu mu tashi tsaye a ƙaramar hukumar Fagge sama da mu gina matasan ƙaramar hukumar Fagge. Ta ya kuma za mu gina matasan nan? A sauke mutane daga tunanin cewar mutum ya aikin gwamnati, mutum ya je ya karatu, ya nannaɗe hannunsa yana jira wai a bashi aikin gwamnati, ya je aikin gwamnati. Wannan gaskiya magana ta Allah ba ƙaramin ci bayan tunani ba ne ba gani a ta fahimtar da kuma mafi yawan masu tunani. Abin da ya fi dacewa shine kallon ƙaramar hukumar, ba wata ƙaramar hukuma a jihar Kano ko in ce arewacin Najeriya da take zaune a kan diamond da gold da crude oil irin Fagge. Me dalili? Ita ce ƙaramar hukuma tilo da kasuwanni sama da biyar shida manya-manya a Najeriya suke kewaye da ita. Wanda kasuwannin nan yau in ka shige su, babu inda za ka je ka ga 'yan Fagge suna wadaƙa, suna abin da suka ga dama. Su ma zaman cewar kasuwannin na unguwannin su suke. Laifin waye? Laifin 'yan siyasa ne masu madafun iko. Domin misali, shi ɗan majalisar da muke ta hankoron mutane su gane cewa ba fa taimakon mutane ke ba, cutar da mutane ke. Inda misali a ce empowerment kwanan nan da ya ce ya raba injin markaɗe 500 a ƙaramar hukumar Fagge, aka tara matan mutane aka ce ana raba musu injin markaɗe a ƙaramar hukumar Fagge a Kano Central, ba wai a wani waje a kudancin Najeriya da mun san ƙasar Yarbawa ce, mun san kowane gida ka je akwai injin markaɗe. To ana so a da mana a kawo mana irin wannan abin ƙaramar hukumar Fagge. Wannan mu a ganin mu ci baya ne. Da wannan kuɗin da aka siyo injinan markaɗen, inda gaske an raba injinan markaɗe 500, Kamata a ce kowane matashi ka ɗauki jari na 200,000 ce, 250, 500, mai miliyan 1 ma ba tafi ƙarfinsa ba. Ya ɗauka ya bashi, wani ya shiga kwari, wani ya shiga singa, wani ya shiga wafa, kasuwar da Ganduje kowa santa a duniya, ko a'a 'yan katako da take arewacin Fagge, ko a'a a zo ma a inganta masana'antar rini da take arewacin Fagge a Tudun Bojuwa. To idan ka yi wannan, ka gina wata alƙarya a ƙaramar hukumar ka da mutane da dama za su taso shekara aru aru ana mora. To ina jin in muka yi wannan mun taimaki ƙaramar hukumar. Amma yanzu sanin kowa ne, ka je ƙaramar hukumar Fagge ka gani, 'yan Fagge me suke morar kwari da shi? Raba katin revenue ne, tunda haka aka karkata tunanin matasa. Kowa tunanin shi je zama ɗan aikin revenue, a bashi tikiti ya je yanka, ya cuci na cuta, ya yanki abin da zai yanka ya kai ƙaramar hukuma, sauran ya sa sauran aljihunsa. To mu ba wannan tsarin za mu zo da shi ba. Tsari za mu zo da shi na ya za a yi matasan mu su ma su zama suna hada-hada a cikin kasuwannin nan a matsayin su a matsayin 'yan kasuwa. Wanda suke 'yan unguwan ne da suke da matsugunni a kasuwar, ya za ka ƙara musu jari su ƙarfi, su iya ɗaukan wasu su koya musu kasuwan nan. Muna ganin yadda ake al'amarin nan. In ka zo ɓangaren ilimi, ya za a yi ilimi tun daga matakin primary, ka taimaki gwamnatin jiha, ka rage mata wani nauyi, ka taimaki gwamnatin ƙaramar hukuma, a mai da shi free ne, kyauta ne. Iyaye su koma suna bacci ba tare da tunanin ya zan biya ɗana ko ‘yata kuɗin makaranta ba. Tun daga matakin firamare har matakin profesa in yaro yana so ya zama. Duka wannan abun babu wanda ya fi ƙarfin kujerar majalisar tarayya. Musamman shi da Allah ma ya jarrabce mu aka yi asarar shekaru yana shugabantar kwamitin ilimi mai zurfi na Najeriya gabaki ɗaya. Amma a ƙaramar hukumar Fagge ban ga wani yaro ɗaya da aka ɗauka aka kai shi Kwatano ya je wannan digirin ɗan Kwatano ya dawo Najeriya ba, ko ya dawo ƙaramar hukumar Fagge a ɗaga takardar shi ana ihu wannan yau gashi an sa shi ya je ya yi karatu dalilin wannan kujerar da muka tura ta wakilcin ƙaramar hukumar Fagge. To haka wannan abu ne da dole shi ma mu shigo ciki mu gina matasa akan karatu, ka cire kanka daga duhun jahilci. Manzon Allah ya ce babu talauci a bayan shi, wannan dole mu ne. Na biyu, inda za mu fi ba wa matasan mu ƙarfi da wanda ya karatu da wanda bai karatu ba shine mu shawarce ka, ka je ka tafi kasuwa ko ka ɗauko sana'a a gina ka a kanta. Abu na gaba shine harkar mata. Yanzu duk mahalukin da yake ƙaramar hukumar Fagge, wanda yake Alfa ko Sabon Birni ko can cikin 'yan mata gabas, can ƙasan Ɗan Rimi, ba za ka ga tashin hankali ba sai yau an ce ga mace mai ciki za a fito da ita daga wajen nan neman asibiti za ta haihu. Duk rukunin nan babu inda aka je aka yi wani asibiti na zo ka gani da mace za ta iya zuwa ta shiga ta sha magani cikin kwanciyar hankali, babu, babu. Ya za mu canja wannan tsarin? Ƙaramar hukumar cikin ƙwaryar Fagge babban matsalar da take damun mu matsalar ruwan sha. Ya za a yi mu warware ta? Wannan shine abubuwan da muka san za mu sa a gaban Allah ya ba mu wannan kujera. In Allah ya ba mu wannan dama, mu zo matasanmu a sake saita tunanin mutane a hau kan layin da ya kamata, kan layin da ya dace. Wannan shine gaskiya burina ni a ƙaramar hukumar Fagge.
Masha Allah. Wannan hira tana kasancewa tare da mai girma ɗan majalisar tarayya insha Allah shekarar muna fata ta 2023, wato Barista Muhammad Bello Shehu Fagge. Barista, za mu yi waiwaye adon tafiya.
Na'am.
Za mu yi waiwaye adon tafiya.
Na'am.
Za mu koma kan jagora Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso kafin in koma kan maganar da kai ta sana'o'i da kuma wato kasuwanci a ƙaramar hukumar Fagge, musamman ma a ƙwaryar Fagen.
Na'am. Na'am.
A hangenka da kuma ƙwarewarka a siyasance, wane irin ci gaba kake ganin ƙasarmu Najeriya za ta samu idan Allah ya amince wa Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya zama shugaban tarayyar Najeriya a shekara ta muna fata shekara ta 2023 a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP?
To ai kusan duk wannan matsalolin da suke damun Najeriya kusan za su zo ƙarshe. Domin in ka ba gogagge da tunanin shi yake kan layi, yake kan saiti, harka ya riƙe maka, kusan sai dai kuma mu ce san barka. Ƙaramin misali zan baka, ɗaya cikin babban matsalar da take damun ƙasar nan, matsala ta tsaro. Wanda dukkaninmu nan mun san ba wanda ya isa yanzu ya tashi ya tafi, ba ma wai ka bar Kano ba, ka tafi nan da ka tsalle, ka ga dai jihar Kano ce ko? A yanzu yadda magariba ta fara kawo kai, ko za ka tafi sai ka tafi kana ɗarɗar.
Ko a jiya da jiya akwai uzurin da ya kai ni Gwarzo cikin dare. Allah kaɗai sai irin addu'o'in da muka riƙa yi akan hanya da irin fargabar da masoya suka shiga da iyali akan kawai na tafi nan nan da Gwarzo a da daddare in je in dawo. Duk me ya janyo wannan? Rashin shugabanci. Shi in aka ce shugabanci adali ne yake gudanar da shi, to za a samu zaman lafiya. In akwai rashin adalci a cikin shugabanci, dole ba da za a samu zaman lafiya. Ƙaramin misali da zan baka, inda gwamnatin tarayya ta kwaikwayi kwatankwacin abin da Kwankwaso ya yi a Ture na gina da tsugunar da Fulani, a musu makaranta, a musu wajen bayi, a musu wajen da za su rayu, alƙaryarsu su ma su gino yaransu su yi karatun addini, su yi karatun boko. To kawai kwatankwacin wannan inda gwamnatin tarayya ta kwaikwaye shi, da wannan matsalar ta banditry da take faruwa a kewayen da an samu sauƙin ta.
Wato garkuwa da mutane.
Garkuwa da mutane. Su waye suke garkuwa da mutanen nan? Mun sani, kowa ya sani, gwamnati ta sanya ake ya aka yi wannan matsalar ta kai inda take. To ina ganin wanda ya wannan tunanin ba a matsayinsa na gwamna ba, ba a matsayinsa ne mai riƙe da wani madafun iko ba, to ina ga in ya zama shugaban ƙasar Najeriya? To ina jin kuma ita ce hanya mafi sauƙi da za ka iya warware wannan matsalar ta banditry. Fulanin nan da ake ta kashe su a kudancin Najeriya suke dawowa gida, nan gida ana tsangwamar su. To haka dole su nema ma kansu da kansu mafita. Ya mafitan nan mafi sauƙi, gwamnati ta shiga cikin al'amarin a kwatankwacin abin da Kwankwaso ya abin Ture. To ina jin in ya zama shugaban ƙasa, wannan matsalar tabbas za ta zama tarihi.
A maganar tsaro.
A maganar tsaro. In ka zo matsalar rayuwa, morewar rayuwa ta yau da gobe, a ina jin yau idan talaka ya samu kwanciyar hankalin tsaro, zai fita kasuwa hankalinsa kwance. Ba jin ka fara warware matsalolin tattalin arziki. Haka zalika na tabbata abin da aka yi a Kano na maganar kai yara ƙasashen waje yin ilimi kyauta. Dan yanzu misali ko wannan gwamnatin ta jihar Kano da ke karya cewa ilimin boko kyauta kuma dole, a ina ne zama kyauta dole? Ni na san a aljihuna nan na kashe kusan naira miliyan 10 a ƙaramar hukuma ta kawai wajen biya yara kuɗin NECO. So kaga maganar ilimi kyauta dole ƙarya ce. In ka dawo, in Allah ya ba Kwankwaso dama ya zama shugaban ƙasa, to aka ga talakan Najeriya, arewa da kudinta, asali ya san barka ya ce issue ɗin ilimi zai zama tarihi. Maganar ya za a yi yara su ilimi zai zama tarihi. Kuma kai kanka ɗauki misalan makarantun da aka buɗe a jihar Kano, babu wata ƙaramar hukuma da ba a gina mata firamare da sakandare ba sabuwa a shekara 4, 44. Babu wani zone, senatorial district ko gunduma ta masarauta da take jihar Kano da ba a kai mata tertiary institution babba ba. An gina, an gama, wasu an buɗe, gwamnatin nan ta zo ta rufe, wasu ana dab da buɗewa lokacin sa ya ƙare, gwamnatin nan ta rufe, suna nan yadda suke sun zama wajen macizai da gafiyoyi. Su kaga wannan zai baka mirror na in Allah Mahanga zai baka me Najeriya za ta zama in Allah ya ba Kwankwaso ita.
Wato mahanga.
Kuma shi ka gane, har da talaka, har sai da talaka ya tunanin ya zaɓi wanda ya damu da al'amarinsa, wanda idan ya shiga matsala zai zo ya taya shi jaje, ko abin arziki ne zo ya taya shi murna. To wannan shine kwatankwacin wanda ya kamata ka zaɓa ya zama shine jagoranka. To kaga duka in ka duba abubuwa da dama sun faru. Shi wanda yake kan shugabancin Najeriya yanzu ya ma san ko suna faruwa ko ba sa faruwa. Kaga duka wannan abu ne da ni a ganina in Allah ya ba Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso Najeriya, za mu samu sauƙin al'amura da izinin Ubangiji.
Godiya muke, Barista Muhammad Bello Shehu. Kwankwasiya Awareness Network, KAN, ƙungiya ce da take yada manufofi da nagarta da ayyukan alkhairi na Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wani irin ƙwarin gwiwa da shawarwari kake ganin zaka bata domin cimma wannan manufofi nata a matsayinka na ɗaya daga cikin iyaye, yayyu kuma jagororin wannan tafiya ta Kwankwasiya Awareness
Ai daga ɗama na fara har na girma yanzu. Zai dai an ƙi a yaye ni, ni kuma so nake a yaye ni na fuskanci wasu rigingimu.
Na tare da kai.
Kwankwasiya Awareness Network ƙungiya ce da tun kafuwarta ake tare. Babban abin sha'awa shine jajircewa da ta yi har ta iya rayuwa ta kawo yanzu. Ta rayu ne ta kawo yanzu ba tare da ina jin a junan su su Auwalu ga su nan, su Bashir, su waye, har da kai ma Bashir Anwar, kuke haɗa haɗan abubuwan da za ku faɗi tashi a can. Na san Kwankwasiya Awareness Network ba ta taɓa zuwa ta ce MB Shehu ga ƙoƙon bara ba. Na tabbata a haka kuke ta cikumurɗa Take ta rayuwa. To duk ƙungiyar da ta tsaya akan wannan aƙidar ba za ta je tana alaba ku mu samu ba. To za ta tsaya da ƙafafunta, kuma babu wanda ya sai ya tankwara ta ya sa shi aljihu, ya saka ta aljihu. Duk ƙungiyar da za ta je tana alaba ku mu samu, to za a ba su, za su samu, amma fa za su shiga aljihun wanda ya ba su. To ina jin Kwankwasiyya Awareness Network, babban jan hankalin da zan ƙara muku, wannan aƙidar ta rashin bibiyar mutane kuna alaba ku mu samu, to shine za ku dage a kan shi, ku jajirce a kai. Ƙungiyar na Allah kaɗai ya san gobe me za mu yi amfani da ita a samar wa al'umma ta ƙarƙashin ta, insha Allah ta'ala.
Zan koma baya kamar yadda na shaida ma, an ce in ji 'yan Hausa, Waiwaye adon tafiya.
waiwaye adon tafiya.
Ka fito daga ƙaramar hukumar Fagge, cikin ƙwaryar Fagge, tsatson Fagge, asalin Fagge. Dole in kambama wannan unguwa tunda duk daga nan muke. Kansilan mu ɗaya, mai unguwan mu ɗaya, galadiman mu ɗaya. Atishawa kai zan ji.
Gaskiya ne.
Barista Muhammad Bello, a iya saninka, unguwar Fagge tana da sana'o'i tun kafuwarta da kuma kasuwanci kala-kala. Dama unguwar Fagge an santa kan kasuwanci da sana'o'in hannu. Idan Allah ya yassare maka, ya lamunce maka ka kasance ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Fagge, wane irin tanadi kai wa wa'annan mutane, musamman matasa na yanzu da suke yawancin su teloli, masu rini, maƙera da makamantansu? Wane irin tanadi kai wa wayannan matasa, mazansu da matansu? Da akwai matan da na sani yanzu a zaure suna nan suna ɗinka jakar aljihu wadda ake kira wallet, muke mata dajiya. Wani irin tanadi kai wa irin wayannan mutanen?
To, wannan tambaya kusan na tattauna ta, sai dai in ƙara bi ta kanta a fahimtar da mutane wani tanadi aka yi. Farko, kamar da muka faɗa, duk mahalukin da ya tashi a Fagge ya san a Fagge ba ci ma zaune.
Ba shakka.
Mazanmu da matanmu. Ina jin kowa a nan, da mu da muke nan zaune da mai sauraro, in aka ce mai ƙashin rago ya san wace ce.
Ba shakka.
In aka ce yar fara ya san wace ce. In aka ce Hajiya mai farar botiki, Allah ji kanta da rahama, ta rasu kwanan nan, ya san wace ce. Duk wannan ƙaramin misalai ne na kama na mata na cikin gida da suka riƙa sana'ar abinci a cikin gida, suka tara arziki kuma na duniya. Duk cikin waɗannan da na lissafa, ba wacce bata mutu ta bar gidaje ba. Ba wacce ba da sana'a ta aurar da 'ya'yanta ba. Mazan ma su da sana'a ta riƙa ba su jari, yau 'ya'yansu da yawa manyan masu kuɗi ne, kuma da wannan sana'ar aka gina su. Yanzu in ka kula, sana'ar baya take. Ba komai janyo wannan ba, zamani da kuma rashin mai da hankali na hukuma. Kansila hukuma ne. Yadda zai iya canja rayuwar yarinya ɗaya zai yi mamaki. Ina jin a 2018 akwai yarinya ɗaya ce ta sa ni na yi wani empowerment a ƙaramar hukumar Fagge. Normally, ma'ana kowane lokaci-lokaci, idan da matsalar makaranta a gidansu wajena suke zuwa, idan da matsalar asibiti wajena za a zo, idan issue ɗin aurar da wani ko wata a gidan ya taso wajena za a zo. Amma kawai ran yarinyar nan ta zo ta same ni ta ce, "Kawu wane, don Allah ina son ka bani jarin awara." Na ce, "Nawa ne jarin awara?" Ta ce 5,000. Na ɗau 5,000 na bata. Ina jin wata ɗaya, wata biyu da fara sana'ar nan zuwa uku, sai wa'ancan buƙatun suka fara baya. Aka zo issue ɗin makaranta shiru, issue ɗin na ji an daina kawo takardar asibiti, an daina kawo kaza, an daina kawo kaza. Kuma duk sanda zan wuce ta, tun daga 'yar kaɗan yarinyar nan ta zo ta zama har motoci fakin suke, har dare aka fara fakin ana sayan awarta. Duka da jarin mai jarin ₦5,000. To wannan abin sai ya ba mu wani mirror. Muka ga idan muka duba masu sana'an nan, muka ƙara musu jari, ina jin inda za su je yana da nisa. So kaga wannan tunanin ɗaya kenan. Na biyu, kamar yadda na gaya maka, ko mu yanzu matasan da suka biyo wannan tsarin namu na Kwankwasiyya, in ka ɗauki ƙaramar hukumar Fagge kaɗai, in ka kalli yawansu, idan baka tsaya ka yi hangen nesa ba, to kanka sai ya buga, kai ma sai ka zo ka shiga ruɗani. Amma hanya mafi sauƙi da za ka janye su daga titi shine Saita musu hanyar kasuwa. Yau duk yawan mutane kasuwannin Kano suna iya haɗe su. Barantana na ƙaramar hukuma ta Fagge. Kamar yadda na baka misali, ga kwari nan. Allah ji kan Alhaji Haruna Alaramma. Ina jin ni shi kaɗai ne shahararren mai kuɗi da na sani ni a ƙaramar hukumar Fagge wanda a kwari yake.
Ba shakka.
Ya za a yi mu samar da irinsa? Wannan shine tunani. Shi kuma samar da irin shi ba dare ɗaya ake samar da mutum ba. Reno ake a hankali a hankali. Yau in ka buga samfur da yara 100 ka angiza su a kwari, Allah kaɗai ya san nawa ne za su zama irin Haruna Alaramma a ƙaramar hukumar Fagge bayan shekara 2, shekara 3, shekara 4. Allah kaɗai ya sani. Allah ya ji kan Alhaji Sama'ila Mai Omo. Yana ɗaya daga cikin manyan masu kuɗi a ƙaramar hukumar Fagge da muka sani a kasuwar Sabon Gari.
Ba shakka.
Yau irin sa nawa muke da su a ƙaramar hukumar Fagge? Dalili, babu support na gwamnati. Yau idan ka ɗauki matasan ƙaramar hukumar Fagge ka tasa ƙeyarsu Sabon Gari, ka ba su ɗan jari, ko da da kayi nayi ne, in kwari ce, ko da da 20 kamaraya ce suka fara. To inda za a je bayan shekara 1, 2, 3, in kai waiwaya, za ka ga wanda za su biyo ka ba wannan matasan ba ne, wasu iri daban. Za ka ga matasa ne shar sun canza kala, su ma sun yi kuɗi, yanzu millionaires ne.
Sun samu nutsuwa.
Sun samu nutsuwa. To kai kanka ka rage wa gwamnati wahala, ka rage wa kanka pressure. Domin inda kowa zai zo ƙofar gidanka ya zuru yana jira ka fito ka bashi, saboda kai ne honorable, kai ne ɗan majalisa. Yanzu sai dai in ka fito ka ga babu kowa, domin kowa ya kama hanyar gabansa ya tafi kasuwa. Ina ga in muka tsaya muka saita tunanin matasanmu na ƙaramar hukumar Fagge akan wannan, inda ƙaramar hukumar ta Fagge za ta je yana da nisa. Haka zalika in ka tafi kasuwar Rini ta arewacin Fagge, wannan ina jin inda gwamnati ta mai da hankali a wannan, ba ma wata ƙaramar hukumar Fagge ma cakurici ce, hatta ta jihar Kano, inda a ce akwai nutsuwa, akwai tunani, a mai da hankali akan kasuwar nan, da an hana 'yan China zuwa China su yo ganila su kawo mana a jihar Kano a siyar. Ka je ka ga yadda matasa suke buga ganila a Tudun Bojuwa. Za ka yi mamaki, sai ka yi tunanin daga Ingila aka bugo ta aka kawo ta. Me suke buƙata? Gwamnati waiwaye su, saita musu, ba su jari, ƙarfafa musu. Wani ɗan abin da yake buƙata bai taka kara karya ba. In mashina ne, ba da ba lallai suna da halin da za su iya kawo ba, amma in gwamnati ta shigo, ko da bashi ne, su yo mashinan nan ba su.
A sabunta sana'ar.
A sabunta sana'ar. Ta zama ta zamani. Ta tashi daga kan wannan gargajiyar da aka sani, ta dawo zamani ce fiyo. Domin waɗanda suke yin ta har yanzu za ka ga matasa ne 'yan wannan zamanin. Haka zalika in ka tsallaka can gaba ka tafi 'Yan Katako. Kasuwar 'Yan Katako, su wa suke hada-hada a kasuwar 'Yan Katako? 'Yan ƙaramar hukumar Fagge ne suke hada-hada a kasuwar 'Yan Katako. So ka ga me ya kamata a yi? Ka ƙarfafa wa matasan nan jarin samo timban nan daga kudu, ko da a wajen Najeriya ne, su kawo kasuwar nan a ci gaba da raya ta, kuma su ne za su ci gaba da cikumar nan. To ina ga in muka karkata hankalin matasan ƙaramar hukumar Fagge kan su tafi kasuwa, ba magana a zo ake musu ja fari baƙi banza wofi da harkar ofa. Ka samu ɗan ƙaramin kwalin makaranta, kana gadara kai kana da digiri, kana zaune da akan keke, injin buga kuɗi, kana ɗinki a wata kana lissafin kana samun 100,000, 200,000. Ka bar wannan keken, an yaudare ka, an baka ofa, an tura ka Enugu. Ka tafi ana baka naira 30,000. Nan gidanku ana tunanin 500,000 ake baka albashi. Ana ɗora maka nauyi kala-kala. To wannan tunanin ni a ganina ba tunani ba ne gaskiya da ya kamata matasan ƙaramar hukumar Fagge su. In Allah ya ba mu dama, in siyan ofa za a yi, da kuɗi za mu siya, za mu kawo ta ƙaramar hukumar Fagge. Za a ba wanda ya dace.
Allah ya lamunce.
Ba kuma a siyasantar da ita ba. Wannan shi ne.
Lokaci ba zai ba mu mu ɗora da wannan hira ta musamman ba da Barista Muhammad Bello Shehu Fagge, ɗan takarar kujerar majalisar tarayya a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, ƙaramar hukumar Fagge, kuma wakilcin Fagge ga mutanen Fagge baki ɗaya. Lokaci ba zai ba mu dama ba, amma nan gaba idan Allah ya ba mu dama za mu sake waiwayar ka domin mu ɗora daga inda muka tsaya. Duka duka a nan za mu tsaya, masu kallon mu a gida. A madadin jagoran wannan tasha tamu baki ɗaya da kuma wannan tafiya da muke baki ɗaya, Comrade Awal Muhammad da mataimakinsa Comrade Bashir, sai National Woman Leader da mataimakiyarta Hajiya Faiza da Madam Magdalene Eba. Mataimakina ya kasance Balarabe Kwankwason Fagge, sunana Bashir Anwar Fagge.
A madadin kafatanin 'yan Kwankwasiya Awareness Network nake maka sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum.
Sako na katafariyar ƙungiya ne na miko. Kwankwasiya Awareness Network, kun ji saƙo. Kwankwasiya kan ta ƙasanmu ita ce ta leko. A ƙarƙashin shugabancin Kwamar da Awwal Muhammad. Tafiyar Kwankwasiya ba za mu ki da kawaya ba.